Labari mai daɗi, kamar yadda kuke gani, waɗannan dai su ne zaƙaƙuran sojojin da suka samu nasarar kama wannan gawurtaccen ɗan ta'addan wanda ya addabi yankin arewacin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, nan dai su ne 'yan ta'addan da sojojin Nijar suka samu nasarar kamawa. Daga ciki har da babban kwamandan babban ɗan ta'addan nan kuma mai garkuwa da mutane, wato Ɓaleri. Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine Ɓaleri wanda gwamnatin Najeriya ke nema ruwa a jallo, wanda ta saka maƙudan kuɗi ga duk wanda ya samu nasarar kama Ɓaleri a raye ko kuma a mace, ko kuma ya ba ma gwamnatin Najeriya labarin inda za a je a kama Ɓaleri. Kamar yadda kuke gani, nan dai su ne sojojin Nijar suka samu nasarar kamawa a lokacin da suka naɗi muryoyinsu ta wayar salula, inda suke tattauna yadda za su kai hare-hare a jihar Maraɗi da ma wasu sassa a tarayyar Najeriya. Sanin kowa ne cewan ƙasar Nijar yanzu ba kamar da ba ce ba, domin ƙasar Nijar ta siyo kayayyakin aiki daga ƙasar Rasha da jirage waɗanda za su kakkaɓo jirage daga sama, da kuma wata na'ura wadda duk inda ake yin waya, ko wane ne yake waya in dai a cikin Nijar ne, to gwamnati tana ji kuma za ta san da wa ake wayar. A cikin wayar da suke yi ne gwamnatin Nijar ta ji yacce suke tattauna yadda za su kai hare-hare a cikin jihar Maraɗi da ma wasu sassa na yankin Tillaberi da ma wasu jihohi a arewacin Najeriya. Inda sojojin Nijar ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka yi maza-maza, suka yi himma, suka tafi inda wannan waya take, suka bi diddigi da kwamfuyutocinsu da kayayyakin aiki, wanda a nan ne aka yi nasarar kama shi wannan Ɓaleri da kuma waɗansu mutane 40 waɗanda manyan kwamandoji ne a cikin dabar Bello Turji. Ubangiji Allah ya saka ma sojojin.